Me yasa mace mai kyau take ba maza tsoro? Me yasa mace mai kyau take ba maza tsoro? You understand? Abin da yasa mace mai kyau take ba maza tsoro shine, akwai abin da ake nufi a psychology halo effect. Halo effect shine duk wani namiji yana tunanin cewa mace mai kyau ba ta kuskure. Mace mai kyau duk abin da ta faɗi daidai ne saboda tana da kyau. Wannan kyau ɗinta. Kuma mace mai kyau tana da saurayi. You understand? Duk abin tana tsorata shi. Duk mace mai kyau tana tsorata namiji because duk wani ɗa namiji yana son mace mai kyau. Na farko, kamar na sha gaya muku wani abu. Na ce muku in za ka yi soyayya da mace mai kyau shine abin da ya kamata ka sani shine ka zama na cewa kana da confidence. Na farko shine ki zama na baka da tsoro. You understand? Kana da kuɗi, kana neman kuɗi, kana da daidai gwargwado kuma baka tsoron ka rabu da ita. Baka tsoron ka rabu da ita because duk lokacin da kake soyayya da mace mai kyau, ka sa mugun kishi cewa idan kowa ya mata magana, za ka yi faɗa da wanda suka yi mata magana. Duk inda yake all the times kana damunta, kana zuwa kunta all the time saboda kar baka ba wani ƙofa. Kai a tunaninka hakan hanya ne wai yanda za ka yi ka kare ta cewa kar wani ya soyayya da ita. To wannan hanya ne kake bi na rasa ta. Because ita mace mai kyau tana da abin da ake nufi abundant mindset. Me nake nufi da abundant mindset? A tunaninta cewa kowa yana son ta, kowa yana son ta. So now yanda za ka zama na cewa ka cire mata mentality cewa kai ma ana son ka. You understand? Kai ma mata suna son ka. Dole ne ka nuna mata cewa wanda suka fi ta kyau suna kula ka, wanda suka fi ta kyau suna son ka. Hakan za ta ringa cewa, za ta ringa tunaninka because ita mace mai kyau a cikin saurayinta tana duba wanda ya fi wani ne, wanda ya fi wani wani abu. Na farko shine ka fi wani confidence, ka fi shi, kana da kuɗi, you understand? Wato ina nufin kana ɗaukan ɗawainiyan kanka, you understand? Kana da sana'anka, ka riƙe sana'anka da kyau, you understand? Kai ka fi damuwa da sana'anka fiye da ita, you understand? Kuma baka da tsoron cewa wai ko da ko ka rabu da ita ba za ka ji wani shakka ko wani damuwa a zuciyanka ba, you understand? Ita mace wanda ya nuna baya tsoron rabuwa da ita, ita kuma tana tsoron ta rabu da shi. Wanda ya nuna kuma yana tsoron rabuwa da ita, ita kuma za ta yi saurin rabuwa da shi. Wannan maganan psychology ne, sai wanda yake da ilimin psychology zai fahimci shi. Because duk lokacin da kake tare da mace mai kyau, ka nuna mata cewa kar ka ringa yawan ce mata tana da kyau. Because za ta ringa ɗaukan ka cewa ba ka taɓa neman mace kamar ta ba. Shi yasa kake yawan gaya mata tana da kyau. Dole sai ka yi using wani sarcasms, habaici da kuma tsokana. Sai ka iya tsokana. Wow, ta yi kwalliya. Kai, hodan fiskan ki nan ai yayi yawa. Zai yi fentin ƙofar ɗakina. To amma dai yayi kyau. Ba laifi. You understand? Ka tsokane ta, ka yaba ta a tsokane, ka yi tsokana. In fact, kar ka yawan ta yaba ta. In kana ce mata kana da, za ta gaji ma da yabonka because ita ba ta, ta san cewa tana da kyau. Ta san cewa tana da kyau. So kar ka ringa nuna mata cewa ɗin tana da kyau. To ita kuma ta fi damuwa da kai. Amma in ka nuna mata cewa all the time tana da kyau, tana da kyau, daga nan kuma za ta ji kuma kai baka taɓa neman mace mai kyau ɗinta ba, shi yasa kake yaba ta. Daga nan za ta yi dumping ɗinka. Ya kamata ka san wannan, very important. Allah sa mu dace. Ku yi subscribing YouTube channel ɗina a ƙasan hoton.